Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin duniyar labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Litinin, 3 ga watan 2, shekara ta 2020. Da farko ga kanunsu. Sadiya Umar ta ce ma'aikatan 'yan fawa da za a kora su yi haƙuri, akwai wani tsarin. 'Yan bindiga sun buɗe ma fasinjojin mota wuta a hanyar Abuja. An kori shugaban sashe a Kaduna Poly saboda neman ɗalibai da lalata. Waɗannan da ma wasunsu duk za ku ji tare da ni Isa Randawa, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu gungun miyagun 'yan bindiga sanye da kayan sojoji da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun buɗe ma wasu masu babbar motar luxurious wuta akan hanyar Abuja zuwa Lakwaja, inda suka ji ma mutane huɗu rauni. Jaridar Daily Trust ta ruwaito wannan lamari ya faru ne a gabda ƙauyen Gada Biyu da ke kan hanyar Abuja zuwa Lakwaja a ranar Lahadi 2 ga watan Fabrairu, inda 'yan bindigan suka buɗe ma motar kamfanin Chisco wuta mai lamba AGL 11XL. Majiyar Legit ta ruwaito direban babbar motar mai suna Madu Francis ya bayyana cewa lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 5 da minti 47 na yamma a lokacin da yake gangarawa Gada Biyu. Katsam sai ganin wasu mutane sanye da kakin sojoji sun fito daga cikin daji sun buɗe musu wuta da bindigu. Madu ya ƙara da cewa adadin 'yan bindigan ya haura 30, don haka wutan da suka buɗe ma motar tare da fasinjojinta ya yi ƙarfi sosai, wanda hakan ya sa da dama daga cikinsu suka samu rauni a sanadiyar harbe-harben. Amma cikin ikon Allah sai ya tsuguna ya ci gaba da riƙe motar, a sakamakon haka ne harsashi ɗaya ya goge shi a kai. Amma haka dai ya ci gaba da tuka motar har suka kai garin Abaji suka tsaya. Daga nan aka garzaya da fasinjoji uku zuwa asibiti don samun kulawa, in ji shi. A wani labarin kuma, wasu manoma guda biyu sun gamu da ajalinsu hannun miyagun 'yan bindiga daɗi yayin da suke tsaka da aikace-aikacen gona a cikin gonakinsu a ƙauyen Dabce da ke cikin ƙaramar hukumar Wukari ta jihar Taraba. Shugaban ƙaramar hukumar Wukari, Eddie Grace Daniel, ne ya bayyana haka yayin da yake ganawa da manema labaru, inda ya bayyana sunayen manoman da aka kashe kamar haka: Simon Bala da Timothy Awe. To Allah ya kyauta. Hukumar kwalejin kimiyya da ke Kaduna, wato Kaduna Poly, ta sallami tsohon shugaban sashen fasaha civil engineering, Injiniya Danjuma Alhassan, bisa zarginsa da neman lalata da wata ɗalibar makarantar. A ranar Alhamis 30 ga watan Janairun shekarar 2020 mahukuntan kwalejin suka amince da buƙatar a kori Alhassan daga bakin aiki yayin wani taro da suka gudanar. Hakan na kunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun Samuel Y. Obochi, mataimakin rijistara mai kula da yaɗa labarai da ayyuka na musamman. Kazalika hukumar kwalejin ta dakatar da wani shugaban sashen da ba a bayyana sunansa ba, bayan samun sa da laifin karɓar cin hanci daga hannun ɗalibai domin tsallakar da su jarabawar da suka faɗi. An gano cewa lakcaran yana karɓar kuɗi daga hannun ɗalibai tare da ba su damar sauya takardar jarabawar da za su sake rubuta jarabawa bayan sun faɗi da aka kammala dubawa. Yayin wata hirarsa da jaridar Daily Trust, sabon shugaban kwalejin Idris Bugaje ya bayyana cewa ya ƙirƙiri wani sashe na musamman da aka yi wa lakabi da PTU, Policy and Transparency Unit, domin zakulo ɓata gari daga cikin ma'aikatan kwalejin da kuma bullo da tsare-tsare masu ma'ana da za su inganta harkokin makarantar. To har yanzu dai muna a Najeriya, kuma kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Randawa Media Concept. Ministar walwala da ci gaban 'yan ƙasa Sadiya Umar Farouq ta ce masu aikin 'yan fawa bai kamata su ɗaga hankulansu ba. Kamar yadda ministar ta ce, gwamnatin tarayya ce ta ɗauke su kuma sun san shekaru 2 ne, amma rashin tsarin sallama yasa aka bar su har yanzu. Ministar ta ce gwamnatin tarayya na da zaɓi masu tarin yawa wajen sallamar su, kuma za ta amince da tsari ɗaya don tabbatar da cewa ba su koma gida sun zauna ba. Ministan walwala da ci gaban ƙasar da ya Sadiya Umar Farouq ta ce masu aikin 'yan fawon bai kamata su ɗaga hankulansu ba, don ko gwamnati na shirye-shiryen yadda za su kammala ayyukansu. Faruk ta sanar da haka ne a Abuja yayin da ta kai ziyara ga hedkwatar Media Trust Limited, mawallafin jaridar Daily Trust. To yanzu kuma sai labarin wasanni. Labarin wasannin na yau za mu fara ne da nan gida Najeriya, inda ƙungiyar Plateau United ta hau kan teburin Premier Najeriya bayan da ta yi nasara akan Rivers United a ranar Lahadin jiya. Plateau, wadda ta karɓi bakuncin Rivers, ta ci ƙwallon ne ta hannun Ibrahim Mustapha minti 3 da fara wasan mako na 18 da suka fafata. Da wannan sakamako, Plateau wadda ta yi wasa 18 ta haɗa maki 32 kenan.